Eh, muna tare da shi. Bari mika maka waya, gashi mutane suna taya shi murna. Amma tunda dai ba tunda case din an riga da an gama shi, particularly this case, kuma an riga da an yanke masa hukunci akan cewa bai shi da laifi, an yi watsi da kara tuhumar da suke masa, to kaga yana da hurumi da zai iya karɓan waya yi magana. Amma tunda da waya na ne, bari ba shi. Yawa, to gashi, bismillah, zan hada ka da shi, gashi nan.
Ko a irin wannan abun, a bika da irin wannan shari, a bata maka suna, a je Maiduguri, a je a gidan babana. Babana ya saya gida tun 1979, ranka da ina shekara 4, ina shekara 4, a je a yi marking gida, a ce wai gidana ne. Tun ina shekara 4 na girma a cikin gidan nan. Aka je anguwan mu, cikin anguwan da ka girma, aka je aka yi marking gidan gabaki ɗaya, under investigation, NDLEA, under investigation. Wani gidan da babanmu ya saya 1982, ina shekara 7, shi ma haka aka ja ka rurrubuta ko ina.
Mutane tun da aka kama ka suke ta fatan alheri, a sako, a sako. To yanzu misali in zaka samu dama, me zaka ce musu?
Ina godiya ma jama'a, ai kowa ya ga yadda jama'a suka tashi suka supporting namu. Wallahi tallahi ina godiya sosai ma mutanen Najeriya da wasu ma wanda ma suna cikin Niger, Chad, Cameroon, Saudi Arabia, da yawa mutane wanda suka nuna bakin cikinsu da wannan sharrin da aka mana. Kuma muna godiya da Allah da Allah ya zo ya ba mu nasara, nasara ma wanda har alkali ba da bakin shi ya faɗa wannan bita da kulli ne da mugunta. Wannan ba abun Allah da Annabi ba ne, wannan bita da kulli da mugunta. Alkalin ya rubuta a cikin judgment nashi ba. Mun gaya jama'a da wannan maganan ƙarya ne da bita da kulle da mugunta aka yi mana. Kaga mun yi ta bayani, mun yi ta bayani, jiya ba su yarda ba. Suna bin magana makaryatan nan, kuma haka Allah ya nuna musu. Kuma alƙalin ma da kanshi ya faɗa cikin ruling, barista zai share ruling din gobe, judgment din. Bari lawyer judge ma da kanshi ya faɗa, ya ce wanda ya aiki hidima ma kasa, wanda ya yi fighting terrorism, ya yi fighting kidnapping, ya yi fighting armed robbery all over kasa, kowa ya sani, shine za a zo a mishi bita da kulle da a yi mishi wannan treatment din. Shi alƙalin ma da kanshi ya yi lamenting. Ana amfani da media, ana ba su kuɗi, ana faɗa abin da ƙarya akan mutum. An je an ce filin polo fa, filin polo na Maiduguri, wani Abba Kyari. Filin polo faran kalle. Idan mutum ya san Maiduguri, ai za ka san filin polo. Filin polo wanda hektar biyu a buɗe take, ba ma fence ba komai. Ana zuwa koyon mota a wajen, ana zuwa hidiman sallah da sauransu a wajen, a ce ka ce wai na mutum, baka da kuma evidence guda ɗaya, baka da takarda, baka da komai wanda ya nuna filin na wannan mutumin.
Idan ka fito, ko za ka iya kai ma ka kai kara a nemi diyar bata maka suna da aka yi?
Eh, wannan dai daga baya dai za a yi magana da su lauyoyi da sauransu, za a san abin da za a yi. Amma dai kotu kam ta riga ta bayyana nata, ta faɗa. Kuma wannan abun mun gaya mutane dama. Mun fa wannan ba mu ci ba, ba mu ci ba. Wannan kawai Allah ya ba mu ɗaukaka da karɓuwa da wajen jama'a shine wai da mutane suna jin haushi, wai suna so su yi amfani da mu su yi suna. Ka san wani mutum shi kawai wai idan kai kana suna, wai shi yana gani idan ya bata maka suna, shi zai suna a kanka. Ka san wani mutane suna da wannan tunanin.
Amma misali waɗannan mutane daga cikin jami'an tsaro ne koko daga waje ne haka?
A wannan ai kowa ya sani ai, ka sai idan kuna aiki tare da mutane, idan Allah ya baka ɗaukaka, ba duka mutane za su so haka ba. Ka gane ai, idan a ce kai an baka award for outstanding service to the nation by National Assembly na kasa gabaki ɗaya, har with standing ovation, a ce president ya baka award for gallantry, ka gane ai, wanda mutane ɗaya ɗaya ne ake bayarwa, shi ma President Buhari ya bayar ga award for exceptional service da bravery a wajen IG, shi ma wajen guda uku, 2012, 2013, 2014, wanda ba a taɓa ba kowa ba a history na police, duk ba taɓa ba kowa ba. Duk wani mutane da suke da shi ɗaya ɗaya suke da shi, ba wanda yake da biyu, amma kai an baka so uku ka samu. A gane ai, to kaga wannan da yawa mutane wayansu kuma za su yi murna da kai, za su ji daɗi cewa dan uwansu ya ci gaba, amma wani kuma ba zai ji daɗi ba. Ka san dan adam. To a cikin mutanen da ake irin aiki ɗaya, akwai da yawa wanda su suna jin daɗi da haka, an samu ci gaba ma kasa, ana samun nasara akan criminals. Wani suna son haka, wani kuma baya son ma hakan. Dan me ya za a yi kai?